Muna yin ƙoƙari domin mu daƙile wannan ta'addanci da aka shigo mana da shi na amfani da 'yan daba a cutar da. Sallallahu ala nabiyil karim. Masu girma na majalisar zartarwa na jihar Kano, kuma kwamishinoni a wannan gwamnati, da kuma 'yan jaridu da suke wannan guri na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau cikin ikon Allah, rana 22 ga watan Jun na 2024, wanda ya daidai da 15 ga watan Zulhijja na 1445 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, mun zauna a wannan ɗaki na taro domin gudanar da taronmu na 15 na majalisa ta wannan jiha. Ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara yi wa al'ummar jihar Kano barka da sallah. Muna kuma gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa aka yi sallah lafiya, aka kuma gudanar da abubuwan da ya kamata a yi su lafiya. Duk da cewa an samu cikas na ɓata gari wanda ba sa son zaman lafiya, wanda suka so su kawo ruɗani, amma Allah cikin ikonsa ya mana maganinsu. Ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara gaya al'ummar jihar Kano ta ci gaba da aiwatar da irin ayyuka da muka yi muku alƙawari a wannan jiha. 'Yan satin nan mun fito da abubuwa na ci gaba, musamman abubuwa da suka shafi tallafawa al'umma da rage masu raɗaɗi na wahalhalu da ake ciki, wanda sati 3 da suka wuce mun yi babban taro inda muka ƙaddamar da bawa mata 5,200 daga ƙananan hukumomi 44, daga mazaɓu 484, jari na 50,000 50,000 ga kowace mata wacce ta samu wannan tallafi. A wannan yanayi mun sanar da al'ummar jihar Kano cewa wannan tallafi da muka ba wa mata 5,200 ba wai ya tsaya a nan ba. Mun yi alƙawari duk watan duniya in Allah ya yarda za mu yi wannan tallafi saboda mu tabbatar da cewa mata musamman na karkara sun samu jari yadda za su riƙe kansu. Ko a wannan wata shirye-shirye sun kankama domin sake yin na biyu, wanda yake kuɗinmu suna nan a hannu, sunaye na nan a hannu, rana kawai za mu faɗa domin mu sake gayyato 2,500 mu ba su wannan jari na 50,000 50,000. Haka kuma mun yi ƙoƙari mun fara tallafawa matasa maza, musamman wanda suke ƙananan sana'o'i a kan titunan. Mun zaƙulo mutane fiye da 700, mun ba su jari su ma na 50,000 50,000 domin su je su inganta sana'o'in da suke yi na saye da sayarwa. Haka mun ƙaddamar da tsari na tallafawa ilimi na gaggawa a jihar Kano, wanda muka ƙaddamar da shi, muka gayyato manya-manyan mutane a faɗin Najeriya, har da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne babban baƙo. Aka ƙaddamar da wannan tsari na tallafawa harkar ilimi cikin gaggawa a jihar Kano. Wannan kowa ya gani yadda muka yi maganganu yadda za mu gyara dukkan ajujuwa, mu sama musu kujeru da ababen zama, mu gina manya-manyan ajujuwa sababbi domin al'umma, musamman yaranmu ƙanana, su samu su yi karatu ingantacce. Haka mun yi magana kan kyautatawa malaman kansu, kuma mun ɗauki malamai da yawan gaske, wanda nan nake amfani da wannan dama na yi kira ga masu kuɗinmu, attajirai da waɗanda Allah ya horewa, su zo su haɗa kai da wannan gwamnati domin a ceto harkar ilimi daga ƙangin da ta shiga. Haka kuma ina amfani da wannan dama mu sanar da al'umma, musamman na karkara, cewa mun bijiro da ayyuka wanda za su inganta rayuwarsu. Satin da ya wuce muka ƙaddamar da fara ayyuka na tituna, sabbin tituna, tagwayen masu da kuma gyara waɗanda suke tsofaffi. Wanda nan ma mun fara a kan titin Madobi wanda ya tafi Kiru, wanda ya tafi har Garun Malam da Kura da kuma sauran ƙananan hukumomi, Bebeji da sauransu. Haka kuma mun ƙaddamar da fara aikin wata katafariyar gada wacce ta ratsa kogin Challawa a garin Kubaraci. Banda wannan, mun farfaɗo da ayyuka na noma masu yawa wanda dukkaninsu dai al'ummar karkara za a taimaka. Mun kuma ba da umarni ga ciyamomi, wato shugabannin ƙananan hukumomi masu riƙo, da cewa su shiga lungu da saƙo su fara samar da ruwan sha ta hanyar yin rijiyoyin burtsatse yadda yake al'umma za su amfana. Haka kuma ayyuka da suka shafi tituna na birji, su ma mun tabbatar musu da cewa su tafi su je su fara wannan domin taimakawa al'umma, musamman manoma wanda suke samun wahala shiga gonakinsu da ɗebo kayayyakin gona. Ina so a wannan lokaci na yi godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Kano da irin gudunmawa da goyon baya da suke ba mu. Duk da cewa maƙiya jihar Kano sun fito domin su yaƙe su. Ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da ku cewa cikin irin hoɓɓasa da muka yi na biyan 'yan fansho haƙƙunansu, wanda kowa ya sani, daga shigowarmu zuwa yau mun biya kuɗi ya fi biliyan 11 domin tallafawa da biyan 'yan fansho haƙƙinsu. A wannan yanayi muka samu baƙuncin shugabancin 'yan fansho na ƙasa baki ɗaya, wanda suka zo a ƙarƙashin shugabansu, suka kawo mana kyauta ta musamman, suka danƙa mana a sunan cewa mu ne waɗanda muka fi dukkan murya tallafawa 'yan fansho, saboda haka mu ne abokan 'yan fansho na Najeriya. Muna gode wannan shugabanci da wannan kyauta da suka yi mana, kuma muna ƙara tabbatar musu in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin abin da ya kamata domin mu tallafa, mu tabbatar cewa dukkan 'yan fansho sun samu haƙƙinsu yadda ya kamata. Ina so na yi amfani da wannan dama mu ƙara sanar da al'ummar jihar Kano akan yanayi na tsaro wanda wannan jiha ta samu kanta a ciki, musamman faɗace-faɗace na 'yan daba wanda a 'yan kwanakin nan suka addabi wannan jiha, wanda kuma Kowa ya sani cewa kafin mu shigo wannan gwamnati, waccan gwamnati da ta shuɗe ita ce take ɗaukar nauyin 'yan daba, ita take sa su suke zuwa suna yin duk iskancin da suke yi, suna cutar da al'umma. Ko a kamfen ɗinmu da muka zagaye ƙananan hukumomi 44, mun yi alƙawari in muka shigo za mu daƙile wannan rashin kan gado da ake yi. Kuma alhamdulillahi, kowa ya sani, kowa ya gani. A zuwan mu cikin wata 10, watanni 10, sai da muka dakatar, muka hana yin ta'addanci a jihar Kano, musamman daƙile abubuwa na 'yan daba da faɗace-faɗace da kuma ƙwatan waya a wannan jiha. Abin baƙin ciki shine 'yan kwanakin nan ko 'yan watanni 2 da suka wuce, waɗannan dai maƙiya jihar Kano, maƙiya ci gaban al'umma, masu son tada zaune tsaye, sun sake fitowa sun yi tsari wanda har ma ba ma 'yan daba na cikin jihar Kano ba, a'a, sun shiga wasu jihohi a wannan sashe namu, sun dinga shigo mana da 'yan daba. Kuma muna da labari, sahihin labari, cewa waɗannan 'yan daba da aka shigo da su, su ake amfani da su suna fita suna cutar da al'umma, musamman a ƙananan hukumomin Gwale da Dala da kuma birni da kewaye. Muna so mu sanar da al'ummar jihar Kano cewa ba a zaune muke ba ko ba bacci muke ba, muna nan ala kulli halin muna yin ƙoƙari domin mu daƙile wannan ta'addanci da aka shigo mana da shi na amfani da 'yan daba a cutar da al'ummar wannan jiha. Haka kuma muna ƙara gaya wa al'ummar jihar Kano cewa muna nan muna fito da sunayen waɗanda muka san su ne suke yin wannan abu, suke ɗaukar nauyinsu domin wani son zuciya irin tasu. Haka ina so na yi amfani da wannan dama na yi kira musamman ga alƙalai waɗanda yake za a samu a dinga kai musu irin waɗannan mutane in an kama su domin hukunci. Muna kira ga alƙalan da za su dinga yanke musu hukunci da su ji tsoron Allah, kada a kawo ɗan ta'addanci alƙali ya ba da shi beli. Duk alƙalin da zai ba da beli na ɗan ta'addanci a jihar Kano, to babu shakka za mu iya cewa ba shi da kishin al'ummar jihar Kano, kuma za mu ɗau matakin da ya kamata domin mu sanar da hukumomi, musamman na fannin shari'a, domin a ɗauki mataki a kansa. Haka kuma muna kira gare su, duk mutumin da ya je zai karɓo wani ɗan ta'adda, ɗan daba wanda ya cutar da al'umma, to su tabbatar da cewa shi ma an kama shi kuma an gurfanar da shi domin ya ansa dalilin da ya sa yake ɗaukar nauyin 'yan daba, 'yan ta'adda domin su cutar da al'ummar jihar Kano. A wannan gaɓa nake tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa muna nan muna aiki dare da rana, muna zama muna shawarwari musamman da hukumomin tsaro waɗanda suka yadda cewa dokar ƙasa ta ba da dama domin su zo su tsare dukiyoyi da rayukan al'umma. Muna kira ga jami'an tsaro su tsaya a inda Allah ya ajiye su, su bi ƙa'idar doka ta wato kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya ba da dama cewa a kare rayuka da dokokin al'umma. Muna kira gare su da su dinga daina tsoma bakinsu a kan harka wacce ba ta shafe su ba. Aikinsu shi ne su kare rayuka da dukiyoyi. Inda suka ji ana wani rikici, su je su haɗa wannan rikici. Ba aikinsu ba ne su je su taimaka akan a yi rikici ko wani abu. Muna gode wa sauran jami'an tsaro waɗanda suke ba wa al'ummar jihar Kano haɗin kai domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna kira ga al'umma su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum, musamman kasuwancinsu da walwalarsu da dukkan abin da ya kamata. Muna gode muku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.